Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. A mai girma gwamnan jihar Kano, wato halittaccen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya yi magana kamar cewa su masu rungume kaddara ne, su masu karɓar kaddara ne, duk dadinta da ma rashin dadinta duka za su karɓa, saboda duk abin da ka samu a wannan rayuwar Ubangiji ne yake baka damansa. Saboda haka duk hukuncin da kotun ƙoli ta zartar a kansa cewa wannan kujerar ba nasa ba ne, shi ya amince, ya yarda zai rungumi kaddara, kamar inda wato addinin Musulunci ya nuna mana cewa a kowane lokaci kaddara duk daɗinta, wahalanta, mu rungume ta hannu biyu, kar mu yadda mu bijira ma wato kaddara. A yayin da jaridar Daily Trust ta Nigeria ta bayyana wannan maganar wato na Abba, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Saboda haka bayan haka an kara bayyana kamar cewa wato su ba su faɗa baki, sai da ko su faɗi ta a zuciya da kuma bakin. Saboda haka akwai wanda suke faɗin nasu cewa su sun yarda da kaddara, amma daga baya su zo su ce kuma ba haka ba ne kaddarar nasu. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa wannan hukunci za a yi karke a Ubangiji Allah ya tabbatar musu da nasara, ji wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Sannan kuma ya ce dan Allah al'umman Kwankwasiya su kara haƙuri, kar a ringa tashi hankali, kuma kar a ringa faɗa da mutane. Ba san Kwankwasiya da faɗa ba, ba tarbiyyarsu ba ne faɗa kowane lokaci. Allah ya shiga mana gaba.